Virgin Maid kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sana Alhaji, yau kai ne a gidan namu da ƙafarka? Umma ta magana tana gyara zaman mayafin kanta tare da ja tana tsayawa a gaban Daɗi, jikinta na rawa na girmamawa. Allahu Akbar, ashe ke ce matan Malam Kadarko, yi min sallama da shi. Saurin juya Umma ta inda Malam Kadarko yake gaba ki ya gama jikewa da zufa na zulumi da kuma tsoro. A'a Malam, ga Alhaji. Eh, a sannu Alhaji, mu shiga daga ciki. Cewa Malam Kadarko yana magana tare da yin ina. A'a, nan ma ya isa Malam Kadarko, ba na shigo gidan mata fa da wannan yammacin. Kamun Malam Kadarko ya ce wani abu ne, Umma ta amshi Daɗi da cewa, Alhaji, ka manta ka saya mana wannan gida da muke ciki a lokacin da tsohon cikin ɗana na fari? Masu haya suka kore mu akan mu biya su kuɗin su na shekara ba. Kai ne ka ba da kuɗi aka saya mana wannan gida wanda ba taɓa shiga shi ba. Alhairin ka ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Shigo Alhaji dan Allah. Ta kai sa Daɗi sake murmushin su ta manya kamin ya ci wani abu ne. Malam Kadarko ya gaba yana shiga gidan tare da cewa, Bismillah Alhaji. Kana aka ita su inna a tuni tambayar Umma waye wannan mutumin, nan ta ba su takaitaccen labari akan Alhaji Dan Shuwa. Kamin su sallama da ita a soro suna kuma ba ta haƙuri akan lamarin Baba Kadarko. Tabarma Malam Kadarko ya zauna haka Daɗi a tabarma Malam Kadarko ya zauna haka Daɗi a tsakar gidan ma. Umma ne ta shigo cikin sauri ta nufi ɗakin ta tare da fitowa da sabuwar kwanon sha da ruwa mai sanyi a ciki. A gaban Daɗi ta aje tana kuma tsugunna tare da gaishe su har ƙasa. Kana ta miƙe daga bisani tana nufar ɗakin ta. Ganin hanyar tafiyar Umma ya sa Daɗi ci gaba da cewa, Malam Kadarko, abin da muka yi mun zalunci kanmu. Ka sa duka yaran nan cikin rayuwar gadari. Ba za mu taɓa tona wannan sirrin ba saboda ba mu san halin da Binafa za ta shiga ba. Mun bar maka 'yar tamu halak malak duniya da lahira. Mu ma muna so ka bar mana Binafa har abada. Wani irin sanyi zuciyar Malam Kadarko ya akasin da baya da ya fara tunanin nufar gidan kurkuku. Wani irin matso hawaye ya fara na ƙarya, wala dole ya nadama. Kana ya fara magana da cewa, ku yafe ma Alhaji, na yi kuskure, ko me ya faru sharrin shaiɗan ne. Ban a haba Malam Kadarko, a wannan ya wuce har a cikin zuciyarmu. Sai dai ina son na ga ɗiyar tawa ta wurinka kamun na wuce. Jin wannan furuci na sai sa Malam Kadarko saurin kallon Daɗi kuma cike da kame kame yake cewa, ai Umma Faruk yaron ka ya zo yau kwana 4 kenan ya ɗauke ta a matsayin aikin gidansa. Kamar yaya ban gane ba, cewa Alhaji Dan Shuwa cike da rashin fahimtar inda zancen baba ya nufa. Nan da ke feɗe masa biri har tsiya tun daga samun makarantar scholarship ɗin da Umma ta har marin Umar da ta da kuma yadda ya zo nan ya ce ya ba sa ita. Shi kuma ya miƙa masa. Jin wannan maganar nasa ya sa Daɗi ɗauke wuta. A hankali ya miƙe yana cewa, to shikenan, babu damuwa, na san zai damu ku da ita. Amma don Allah kar mu manta mu rufe wannan sirrin a iyalin. Insha Allah Alhaji. Kun bayan Daɗi Malam Kadarko har motar saka mai yi masa alherin da ya saba masa yana kiran Mudi shi ma ya masa nasa. Security da ke tare da su ne suka yi saurin buɗe masa mota yana shiga. Nan take motocin nan kusan guda 10 suka fara barin layin a tare, yayin da Malam Kadarko ke tsaya har sai da ya ga wucewarsu sannan ya sa hannu yana sauke ajiyar zuciya tare da furta, kaddara kenan Ummu zama a gidana, ita kuma ‘'yata kaddarar ta kenan ta rayu a cikin jin daɗi. To a farfajiyar gidan Alhaji Dan Shuwa Faruk ya je motar sa kamin ya buɗe ne ya juya yana kallon Fahad tare da cewa, Fahad, ina da buƙatar mace na kwana da ita a gidana. San bana tsammanin zan iya kwanan gidan nan yau. Murmushi Fahad yana sakin dariya tare da cewa, ka ce kana buƙatar cin ‘'yan mata kenan. To wanne ciki na sanar masu, hajiyoyin ko kuma yaran ko ‘'yan matan? Tsit Ummu tai tana wurga ido ta ko ina, jikinta har wani irin bari yake lokacin da yake a lokacin. Don Allah yayana ku maida ni gida ni dai. Dafe kai Fahad don ya manta ma sam da Umma a cikin mota, cike da jin kunya tamkar a gaban ƙanwarsa ya faɗi wannan magana ya ce, ayya sorry my Kairat, fito mu shiga ciki. Saurin saka hannunta tana buɗe murfin mota yayin da su ma suke fitowa a daga ɓangaren su. Tsayawa Umma ta tana bin wannan gida da kallo tare da faɗawa duniyar tunanin wannan wani irin makeken gida ne. Parking lot ya fi guda 12, ta ko'ina motoci ne kake gani na zamani, sai ma'aikatan gidan ciki har da sojoji. Daga kanta ta tana kallon benen gidan kamun daga sama ta ga wani rubutu tare da zanen love a rubuta "They are forever lovers, ya Faruk and Aunty Rufaida." Sai kuma ta ga an rubuta, an kuma rubuta Bina and Nurain, an yi alamun love. Tsayawa ta tana tunanin inda ta san mai irin wannan rubutu, wanda tana tsaka da wannan tunani ne ta ji muryar Fahad yana cewa, Umma Khairat, taho mu shiga daga ciki. Wani irin kallo Faruk ya watsa masa yana masa kallon cewa, wannan sanaban duk na meye ne? Kana haka yasa Fahad sake murmushi.
Babu komai, tare da kau da komai da cewa, Faruk, ashe Nuran ya dawo daga Spain? Gyaɗa masa kai alamun eh kamin ya wuce ciki. Ya faru, waye shi Nuran ɗin? Umma ta magana a darare da su dukkaninsu. Murmushi Fahad yana cewa, ƙanin Faruk. Jin haka yasa ta kama bakinta tana bin bayan su duka. Wannan kenan. A ɓangaren Daɗi ko yana shiga motarsa ya kara wayarsa a kunnensa. Shishshikar kukan da Salma ke tashi daga ciki, wanda dama ya san tabbas za a yi haka tunda da ta ji komai. Kamin yayi ma mata magana ma ne ya ji tana cewa, yanzu ita yarinyar tana hannun Faruk? Ƙwarai kuwa, inda Malam Kadir ko ya faɗi. Leƙa ta window tana sa hannu tare da hango farfajiyar parking lot ɗin. Ok, ina zuwa, ina ganin kamar ga Umar ɗin ma ya shigo yanzu. Da zai kira ta tana saurin miƙewa tare da nufar hanyar saukowa daga upstairs ɗin da take. Wallo wal wallo, Ummu ta gani aljannar duniya, irin arzikin da ko a mafarki ba taɓa ganin irinsa ba. Yu ta ji muryar Binafa tana ci mata tare da miƙewa daga kan royal ɗin da take. Juya ta tana kallon Faruk da yake shirin wuce su ya nufi stair inda ya ga Mom na sakowa. A wani irin zafafa Binafa ta nufo Ummu, wanda gana kai sa Ummu saurin yin bayan Fahad, amma ina fasgo ta Bina ta tana wanke fuskarta da mari tas tare da fincike mayafin kanta da ta rolling. Nan take abinka ga gashi irin na shuwa ya barbazo har fuskarta. Kama gashin nata tana dukanta tare da jan gashin tana fusga gashin kamar za ta cire mata kan dukkanin shi. Ihu Ummu ke tana faɗa, don Allah Binafa ki ƙyale ni, ba zan rabu da ke ba don uban ki yar matsiyata talaka mara hankali muguwa. Kasa ta kamo mi ta haka shi ma Umar din baya jin zai iya kwashar Ummu a hannun Binafa saboda abin da ta masa yake kullata. Fahad ne ke ƙoƙarin riƙe Binafa amma sai shirme take masa da hauka. Duka Ummu kawai take tare da kwalle ta da mari. Ke wace irin muguwar yarinya ce? Ta ji wani irin murya na in arrogant voice ya daka mata tsawa tare da bincikar Binafa ya wurgi da ita ɓarayi guda. Dukan da Ummu ta sha ya sha ta fuskar Binafa da aka yi ta yi baya za ta faɗi cike da zafi da kuma zafin nama. Nuran shi kuma ya riƙo ta. Ware lulan idanunta tana zuba su akan fuskar Nurai. Sai hawaye shar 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 shar. Hannunsa ya sa yana gyara gashin kanta da ya rufe mata fuska. Da ƙyar take iya ganin su. Wani irin ƙarar ihun Binafa ya sa Nuran juyowa a fusace yana cewa, ki min shiru ko na zo na tattaka ki a nan. Gum cike da tsoronsa Binafa ta shiru kamin ta juya tana kallon Mom Salma tana ƙara rushewa da kuka. Umar ne ya katse Nuran ɗin da faɗa, tarkata ta ku bar gidan nan ko kuma ka koma gidan. Tarkata ka bar gidan nan ka koma gidan. Ina yawan jaba kunne akan Binafa, ina ruwanka? In ma kashe ta ta yi ayar aikin gida ce, ko tana da abin da za ta iya yi ne ita ko iyayenta. Sauke numfashin Nuran yayi tare da furzar da iska. Haushi ne ya kama sa korar da Faruk ya masa daga gidansu. Cike da ƙunar rai ya ce, oh ya Faruk, zan tafi gidanmu. Dama na san ainihin ba gidanmu ba ne ba. Na tafi. Yana faɗa haka ya juya a fusace yana barin falon. Mom Salma ne ta saurin kiran sunan Nuran ɗin, amma ina bai ma san tana yi ba don ya yi nisa da nufar parking lot. What is this? All this for what? Me haka Umar? Abinda Nuran ya faɗi ai gaskiya ne. Malam, kai ma je ka abinka. Umar ya katse Fahad da yake shirin shiga daga ciki. Binako na farma Salma ta yayin da Mom ta rungume ta tana shafa bayan ta alamar rarrashi. Kama ta tana hawaye da ita tana hayewa da ita upstairs tare da cigaba da rarrashin ta. A hankali Umma ta tsugunna a nan wurin ƙwalla duk ya gama ɓata mata fuska. Malam, jika abinka. Okay, sorry my boss. Fahad ya magana cike da zolaya yana juya tare da barin falon. This is just the beginning. Yanzu za a fara wannan, ba kuka ke ba sai kin yi na jini. Umar ya magana yana takowa tare da tsayawa akan Ummu da idanunta ke akan Mom Salma da ta sa ‘yarta suka yi na ciki. A zuciyar Ummu cewa take, wannan wace irin uwa ce da bata son ko wani ɗa sai nata? Tana tsaka da wannan tunanin ne ta yi mawa bayan su ƙura da ido. Mom Salma ita ma ta juyo tana kallon ta da yadda take a tsugunne gwiwowinta a ƙasa tana ci gaba da sharce hawaye. Juyar da kanta Hajiya Salma ta suna shigewa tare da barin falon. Juya Umar Faruk ya tare da faɗin, wannan ne mafari, yanzu aka fara. Bai tsaya kallon Ummu bai juya na saka kafarsa tare da ficewa daga falon. Koma Umma tana gyara zamanta tana yin zaman dirshan tare da sakin marayan kuka wanda babu mai rarrashin ta sai dan kanta. Ta har ta gode ma Allah. Koma tana tattare kafafuwan ta wuri guda. Ji take gaban ta na faɗi cike da matsanancin fargaba ta fara waigawa gefe da gefenta. Ganin babu wanda ya kula ta a ma'aikatan falon, kowa na aikinsa tare da wuce ta, babu mai damuwa da damuwanta. Haniniyar raguwar ma'aikatan ya bata tabbacin magariba ta yi. Lokacin sallah ma ya wuce. Saurin miƙewa Umma tana kallon wata matashiya ta sauko daga benen tsakiyar falon tana nufo inda Ummu ke a tsaye.
Ke ce sabuwar mai aikin sashen abinci da Sir Faruk ya kawo? Ƙwalla ne ya gangaro saman kuncin da cikin sauri ta gyaɗa kanta tare da cewa, "Eh, ni ce." "Okay, mu je na nuna miki ɓarayin kwanan mu masu girke-girke." Ba tare da ta kuma tafiya ba. Daga suna yi mai nesa sosai da sashen da suka bar. Wannan yasa Umma cikin murya kuka ta ce, "Baiwa Allah, ki taimaka min ki kai ni wurin shi Faruk, ina so na yi magana da shi." Juyowa Asabe tana ma Umma wani irin kallo kama cike da mamakin furucinta na kiran sunan Umar kai tsaye babu girmamawa bare arziki ta ce, "Ke, ki iya kalaminki. Sa Umar ɗin ke kiran sunansa kai tsaye babu girmamawa, kin san waye shi kuwa?" Shiru Umma ta cikin sanyin murya ta ce, "I'm so sorry, madam. Ke ni bana jin turanci, eh, yi min Hausa ba, yi min Hausa na ba yaren Bayahude ba." Ki haƙuri na ce mama, don Allah ki kai ni wurin shi, zan tambaye shi wani abu ne, please ma. Sai dai ta turancin kamar rainon kafirai. Wuce mu je. Sai dai ta yi turancin kamar rainon kafirai. Wuce mu je, ga hanyar part ɗinsa can mun baro. Bin bayan Asabe Umma ta kamun aka suka isa ɓangaren Umar ɗin. Bin ko ina take da kallo cike da mamaki ƙayatuwar part ɗin nasa, don ta ga ya sha gaban inda suka bar mu. Tsayawa Asabe tana kallon ta tare da cewa, "Ni a nan zan tsaya don a nan yayi mana iyaka. Kaɗai zaki iya kutsawa kanki ciki." "Okay, na gode." Umma ta magana tare da nufar wani ɓarayi daga an rubuta restroom. Wannan kenan. Zaune Hajiya Zinatu take a gefen yaron nata da yake ta kumburi, magana ma da ƙyar ta samu Nurain ya iya mata. "Calm down, my Nurain, ban ga abin tada hankali a kan Bina don ta mariyar aiki ba. And so sai menene kai mata ba daidai ba ne ba?" "Mom, yarinya ce fa karama ta kama tana ta duka, babu wanda ya hana ta, har Mom Salma tana a falon. Wani irin abu ne?" Shh, she is okay, he ya isa yanzu, tashi ka watsa ruwa, yanzu za a kawo maka abin motsa baki, ka manta da wannan. "Okay mom." Ya wuce. Dama akwai yarinyar ne, dama kawai yarinyar ne na ji ta bani tausayi. Wani irin kallon mom ta watsa masa kamun ta ce, "Tausayi kamar ya kenan? Nurain, ka san me kalar tausayi ke nufi kuwa?" Tsayawa yana kallon Mom Zina ba tare da ya ce komai ba. Hannunsa ya saka yana turbitsawa cikin sumar kansa da ya kwanta luf. "Stop saying that, Nurain, babu tausayi ga talaka, don daga lokacin da ka tausaya masa, daga nan ne zai samu damar cutar da kai, okay?" Ta kare magana tana masa kallon ya fahimta. Gyaɗa mata kai yana lumshe manyan idanunsa. Kana ya buɗe su yana miƙewa tare da cewa, "Mom, bana buƙatar komai, sai da safe, good night my son." Ya magana tare da my son, ya magana tare da masa sumba. Murmushi ya cike da manta da abin da ya faru tsakaninsa da yayan nasa Faruk ya ce, "I love you, mom." "Love you too, my Nurain." Juya ya cike da takunsa na sexy boy, sexy boss, yana shirin nufar underground don a nan apartment ɗinsa yake. Sai kuma ya juyo yana kallon Mom Zina tare da cewa, "Mom, ya Faruk cewa fa wayan fita daga gidansu. Dama asalin sa ba dan gidan nan ba ne ba." Wai irin ƙayataccen murmushi Hajiya Zinat ta sakar masa. Takowa ta a ƙasaitace tana isowa zuwa inda yake. "Nuran, Faruk yayanka ne mana." "But mom, aiki kika haife sa, ba shi da iko da gidan daddy, gidanmu ne gabaki ɗaya." Murmushi Hajiya Zinat ta kamun ta ce, "Haka ne, amma kuma ba haka ba. Ni na haifi Umar, amma tun yana yaye na ba da shi ga daddy ƙanin mahaifinku da suka kwashi shekaru babu ɗa. Kuma wannan ya matuƙar faranta musu. Na ba su Umar halak malak har gaban abada. Faruk a ransa ya manta da cewa ni ce na naƙudarsa." Wani murmushi ta saki a ƙasa ta cika ta ci gaba da cewa, "Wannan kuma shine ɗan halak." Haka ita ma Salma san man cewa take wai ba ita ce ta haifi Faruk ba. Ta ɗauke sa gudan jininta don ta fi son shi ma fiye da komai. Domin na zuciya kuma Nuran, bayan ga mom ɗinka ina son ka, kuma shi ma Umar ɗin zai zo ya same ni. Murmushi Nuran yana cewa, "A'a mom, ki rabu da shi, gobe zan koma gida." Bude baki Hajiya Zainab ta cike da mamaki yadda Nuran ya sauka da sauri haka, ita da ta san shi da zafin zuciya. Shi da Faruk bata san wa ya fi wani ba, amma a yanzu ji ta yana cewa zai koma. Ba kai fushi ba kenan? Mom, ban yi ba. Ya magana na yin ƙasa underground. I found something very important to me. Dole na rinka bibiyar gidan. Abin da ya faɗi kenan a zuciyarsa yana nufar falonsa. Wannan kenan. A hankali Ummu ke kutsa kanta cikin restroom ɗin nasa. Bin ƙasaitaccen kujerun two stair kusan guda huɗu ƙosassun gaske ta tsaya tana yi da kallo. Ko ina glasses ne tamkar tana banka. Muryar Umar ta ji yana cewa, "Hey, what are you doing here?" Juya ta tana warewarin idanu don ganin inda yake mata, amma kuma bata gan shi ba. Wannan yasa ta cewa, "Don Allah mene maka? Kai haƙuri ka koma da ni gida." "What, babe?"
Wace ce wannan? Budurwarka ce ita ma? Ta ji murya wata young lady daga bayanta. Saurin juya tana ƙara wani idanunta, wani irin resting ce suke kwance da shi da wannan matar da take zindir tsirara, komai nata a yage, ta wani barbaje. Kamun ta yi magana ne ta ji muryar Faruk yana cewa, "Wace ce budurwar nawa? The virgin maid?" Hannunsa ya saka yana shirin raba ta da jikinsa, wannan ya sa ta saurin rungume su tana furta, "Oh no, please my babe." Miƙewa don ya fusata da maganar da Aliya ta faɗa masa. Sam ya manta da wai a tsirara ma yake. Wani irin kaya Ummu ta gani gari guda, wannan yasa ta sakin wani irin gigitaccen ƙara, da gudu ta juya tana ficewa daga restroom ɗin. Karo ta da Asabe da ita ma take rige rigen gudu don ta bala'in